ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama da ta gabata ta musulunci, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna muna wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Juma'a, ainihin 5 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya yi muwafaƙa da 9 ga watan 8 miladin Isa ɗan Maryam iya inganta 2024. Kuma ba mu gushe ba, muna cikin littafin na mai albarka al-mulakhasul fiqhi na Sheikh Muhammad Salih Al-Fawzan Al-Fawzan hafizahullah. Kuma muna nan cikin kitabus salah, mun shiga babun fi adabil mashi ila salah. Muna cikin babi mai magana ladubba na tafiya zuwa masallaci. Mun tsaya ne akan idan mutum ya shiga masallaci ga abin da zai yi, wanda shi zai ba mu damar ci gaba inda malam ya ce thumma tajlisu tantadhiru as-salah. Bayan ka sallah raka'a biyu wanda ake kira tahiyatul masjid, wanda hadisi kuma ya gabata akan wato umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya akan ta, ya ce sai ka zauna kana jiran sallah. Wal takun hala julusika fil masjid lintidhari as-salati mushtaghilan bi dhikrillah. Wannan zaman da zaka yi cikin masallaci kana zaune yana jiran sallah, abin da ake so ka shagaltu da ambaton Allah, wa tilawatil qur'an, da karatun alqur'ani, wa tajnabil abatha, ka nisanci wasa cikin masallaci, ka tashbikil asabi' wa ghairi, kawai mutum ya rinka wato wasa da yatsunsa ko rinka ya haɗe su yana cirewa, wato ya shagaltu da wani abu wanda ba na sallah din ba. Faqad warada nahyu anhu fi haqqi muntazir as-salah, hani ya zo akan tashbik, wato haɗe shigar da yatsu cikin yatsu, an fahimta ko, a cikin mai jiran sallah. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana ahadukum fil masjid, idan ɗayan ku ya kasance a cikin masallaci, fala yashbikanna, kada ya yadda ya ishbaki. Abinda ake cewa ishbaki shine mutum ya sa yatsu ne haka, ya rinka haka yana wasa ne da yatsunsa. Fa inna tashbika min ash-shaytan, domin wannan tashbiki yana da shaytan. Amma man kana fil masjid li ghairi intizari as-salah, amma wanda ke a cikin masallaci ba sallah yake jira ba, ba lokacin jiran wata sallah ba ne, fala yamnu min tashbik al-asabi', babu laihi gare ɗaya wannan tashbiki din. Faqad thabata anna nabiy sallallahu alaihi wasallam shabbaka asabi'a fil masjid ba'da ma sallama min as-salah, domin ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashbikin asabi' ɗinsa a cikin masallaci bayan ya sallame daga sallah. Saboda kai yin sa ba lafi ba ne, sai ga mai jiran sallah aka hana yayi wannan din. Ana so abin da ake so ka shagaltu da shi shine karatun alqur'ani, zikiri, ambaton Allah, shi ake buƙata ga mutum sanda yake jiran, domin kamar kana cikin sallah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya zo cikin gida da niyyar zuwa masallaci to ya fara sallah kenan. Zaman da zaka yi kana jiran liman duk kana cikin sallah ne. Ka san cikin sallah ba za a so kai wasanni ba, kai surutu. Haka abin da ake so ga wannan jira, ka ta karatun alqur'ani ko zikiri ko ainihin wani abu dai wanda yake da alaka da wato shi addini din. Yace wa fi halin tizarika as-salah fil masjid, idan kana cikin yanayi na jiran sallah a cikin masallaci, la takhud fi ahadith ad-dunya, kada ka kutsa ka kama labarai na duniya, kace ai wani ashe ko kaza jiya aka yi, ai kasuwa ko ta ai kaza, kuma an labarin na duniya ba a buƙatar wannan. An fahimci wannan ko? La'anna ruwaya fil hadith anna dhalika ya'kulu hasanati kama ta'kulu an-naru al-hatab, domin an ruwaito a cikin hadisi wanda wato ainihin a hadisin yana cewa wato ayyuka yin surutu a cikin masallaci yana cin kyawun ayyuka kamar yadda ainihin wato a wuta take cin itace. Duk da dai hadisin cewa bai inganta ba, A hadisi ne wanda baya da asali. Wa qad warada fi al-hadith al-akhar, amma ya zo a wani hadisi, anna al-abda fi salatin ma dama yantadhiru as-salah. Wannan shi hadisi ya inganta, Bukhari da Muslim suka rawaito cewa mutum yana cikin sallah ne muddin yana jiran sallah. Wal mala'ikatu tastaghfiru lah, mala'iku suna kuma ta neman mutum gafara. Zaune da hake cikin masallaci ko kana ta zikiri, kana karatun Alqur'ani, wannan zan ba zaman banza ba ne, zama ne wanda kana sallah ko mala'iku na nan ta neman ma gafara ga Allah subhanahu wataala. Akwai wato gafara da za a neman ma kamar bayan Allah wanda Allah ce ibadullahi mukramun, bayan Allah ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, ibadun mukramun, bayan Allah ne masu girma masu daraja, ba sa ma Allah, to suke neman gafara ga Allah. Kaga iyaka sa'a anna ya ce fala tufarrid ayyuhal muslim, ya kai dan uwa musulmi, kada ka yi sakaci fi hadha thawab, wajen kama wannan lada, wato dayi'u bil abath, ka tozarta wannan lada zaka iya samu da wasa, wal ishtighal bil qil wal qal, kada ka shagaltu da qila da qala, an ce an ce. Abin da ya kamata kawai ka natsu kamar sallah ce kai ta ambaton Allah hali mai ya zo a tara sallah. Wa idza uqimatis salatu, in kuma aka tsada sallah, faqum ilaiha, ka tashi zuwa ga sallan nan, inda qawl mu'adhdhin, sanda wato ladan ya ce qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, da ladan ya ce haka nan to shikenan sallah ta riga ta tsayu. Dan ya ce qad, tabbas haqiqa, qamatis sala, sallah ta riga ta tsayu. Li'anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dhalika, annabi yana zaune bai tashi sai an ce qad qamatis sala, qad qamatis sala, sai ya miƙe. Wa in qumta inda badal iqama fala ba'sa bi dhalik, in kuma ka miƙe kayan ma a fara iqama din babu laifi. Hadha idza kana al-ma'mum yara al-imam, wannan idan mamu yana ganin liman. Fa in kana la yarahu hal al-iqama, amma idan shi mamu bai ganin liman, iqama ce ake yi, mamu ya ji ana iqama amma bai ganin liman, fal afdalu alla yaquma hatta yarah, wato abin da yafi dacewa kada ya miƙe sai ya ga liman ya shigo. Kana sahun gaba ga ladan na iqama, liman bai shigo ba, to ba za ka miƙe ba sai ka ga liman ya shigo, to sannan sai ka miƙe, shi yafi dacewa. Ayyuhal muslim, ya ce ya kai dan uwa musulmi, ihris an takuna fi saf al-awwal, ya iyakayyanka ka kasance a cikin sahu na farko. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Wato annabi ya ce da mutane sun san abunda da sun san daraja da fadla da lada da Allah ya tara ga kiran sallah da kuma sahu na farko, ya zan babu wata dama na asa kala dan ko ka samu sahu na farko sai an yi ƙuri'a, to da an yi ƙuri'a da za a samu masu koko su kira sallah, sai an zo an ce kai cikin kuwa su kira sallah ɗin ga ai ƙuri'a, ai ƙuri'a ta haɗa ga wani saboda muhimmanci ne. Da mutane sun san abin da annan ya zan ba wata makawa sai an kiran, sai an yi ƙuri'a, to da sun yi haka nan. Ko san farko a zo ga masallaci ga an haɗu, kowa san farko yake kuma kowa zo da wuri, to sai an yi ƙuri'a da wani da wani suka ci ƙuri'a su shiga sahun farko saboda muhimmancin abu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisi ya nuna mana muhimmancin kiran sallah da kuma muhimmancin sahun farko, lare da Allah subhanahu wataala ya tara a ciki. Domin hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ainihin Imam Muslim ya fita, hadisin Abu Huraira, ya ce khairu sufufi rijali awwaluha. Annabi ya ce mafi alkhairi cikin sahu na mazaje sahun farko. Idan aka hada sahu ga sunan, yanzu ka je masallaci annabi iyaka sahu annan, to na farko ya yi kowane. Khairu sufufi rijali awwaluha, har wanda a cikin rawda tunda ba san farko suke ba, wanda a can san farko ya fi su daraja. Saboda bi saboda wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa haris ala alqurbi min al-imam, sannan kai iyakai yanka wajen kusanci ga liman, yanzu kana kusa ga liman. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce liyalini minkum ulul alhami wan nuha, ku yi ƙoƙari bayana zan masu kasancewa bayana zan masu hankali ne, ma wato ulul ahlam bi ma'ana wanda abba daga guba daga ba ɗan yara ba, wan nuha masu kayan hankali. Saboda tana iya rikicewa a jawo ya zan shikenan, in an ka jawo wanda bai san kai ba kaga an samu matsala. Yasa ana son san farko ya zan masu ilimi ne, masu hankali su a san farko. Ko da sallah ta rikice, duk wanda an ka jawo to yana iya gyara ta. Ko da wata buƙata ko wata larura ta kama lima, kila arwala ta kare, ko kuma ya tuna bai da arwala ko na mai kama da haka, ya jawo, duk wanda ya jawo ya zan shikenan magana ta kare, mai iya ba da ita ne. An fahimta ko? Hadha bin nisbati lirajul, wannan ga namiji kenan. Wa amma bin nisbati lil mar'a, amma ga mace, Fassafu al-akhir min sufufin nisa'i afdalu laha, sahu na ƙarshe daga cikin sahun mata shi fi dacewa gare ta, saboda ita sahun da yafi ƙone lada na mata na ƙarshe. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sufufin nisa'i akhiruha, khairu sufufin nisa'i akhiruha, mafi alkhairi cikin sahun mata su taka su yi nisa ga maza. To sahun da ya ƙone lada hi daraja to na can ƙarshe. In ki zo mace a masallaci, akwai masallacin mata ga ɓangaren maza ga masallacin mata, to yi ƙoƙari ki koma can ƙarshe, shi ya hilada, ki ƙara yin nesa ga maza. To shi ne ta li'anna zalika ab'adu laha min ru'yat ar-ru'yat rijal, domin wannan zai fi nisanta gare ta ga ganin maza. Wa yata'akkaru fi haqqil imami wal musallina al-ihtimam bi taswiyati sufufi, ya ce yana karfafuwa cikin haƙƙin liman da mahu sallah himmantuwa da daidaita sahu. Yana da kyau sahun ku kowa tabbatar da sahu ya daidaita. Shi ma liman kada ya tada sallah sai ya tabbatar da sahu ya daidaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam har sahabbai yake sawa su ce sahu na kaza wani ba mana shi ya daidaita, wancan na kaza na haka ayi tabi, sai an gaya mai cewa an daidaita, an daidaita da inda ya gani inda ba gani sai shi to sannan ya ce to a tsayu sai ya tada sallah din. Ina ba ta mun fahimta saboda muhimmancin daidaita sahu. Domin annabi yana cewa sahu suhufakum, bacin ma an ce annabi ya sa ayin wannan aikin, in ya juya zai ce ku daidaita sahunku. Fa inna taswiyata sufufi min tamamis salah. Annabi yana ga masahabai cewa cikar sallah, cikar sahu to shine cikar sallah. Idan sahu bai cika to sallah ta samu tawaya kenan. Kuma wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, hadisi na Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. A wani hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Ko dai ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya saba tsakanin huskokinku. Ka kenan daidaita sahu yana cikin abin da ke sa ƙara samun haɗin kai, a ƙara samun fahimtar juna. Rashin daidaita sahu to alama ce ta samun rabuwar kai, Allah ya kare mu. Yace wa taswiyatu sufufi hiya ta'diluha bi muhadhat al-manaki wal aq'ub. Abinda a daidaita sahu shine daidaita su ya zan ka faɗu sun yi daidai, ka faɗa da ka faɗa, sannan wal aq'ub da dugadugai, dudduge ya haɗu dudduge. Ana son duddugen kowane, kada ka mutu ya kawo ƙawa ka jaye, a'a, ana son duddugen kai haɗu da nashi, sannan ka faɗa ta haɗu da ka faɗa. Wannan shine daidaita sahu. An fahimta ko?
Kenan ɗan ƙaramin yatsan da ake daidaitawa wani
Na'am.
Ɗan ƙaramin yatsa ake nema wani ba duk.
A gaba ɗaya ake so da duddugen da yatsan duk su haɗu. Dudduge ya zan dudduge za ka ga wasu suna hahaɗawa haka. Ya zan ai alka'ab, alka'ab shine dudduge. Al'aqub dugadugai, ya zan in dudduge da yatsun su tahi daidai haka. Ga ƙafa ga ƙafa sun daidaitu, ba kamar da suka yi ba su yi tsayen gwamin jaki, ba shi ake nufi ba. A'a, ana son ƙafahunka da ɗan uwanka su haɗu. Yawwa, ga ƙafa yawwa, to wani sai ya kawo tashi. Kaga dudduge ya haɗu kuma yatsu sun haɗu sun tafi tare. Ina ba ta mun fahimta. Wa ya ta'akkadu fi haqqil musallin, ya ce sannan kuma yana ƙarfafuwa a cikin haƙƙin masu sallah saddul furuji, wato a toshe kowace kafa, alfuraj wato kahohi, ka abu wata alama ya zan dan ƴan kun game ɗin yadda ake so, to ba za a samu wata kafa kuma da shedan zai shiga. Wattarasu fi suhuf, ya za an attaras za an jera, idan ka san ga sojoji sun tsaya sun ga sunan jere, to haka ake so ga sallah, za ku tsayo haka nan, duk wanda ya hange ku zai haga ba wanda ya karkace, ga kunan jere, abu ya yi shi haka, shine at-taras. Liqawli sallallahu alaihi wasallam, da annabi aqimu suhufakum wa tarasu, ku tsaye da sahunku sannan ku yi taras, ku daidaita, ku jera jere, wani bai kauce ma wani ba. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisin Nu'man dan Bashir ne, Allah ya kara masa yadda. Wa ma'anahu, abinda ake nuhi lasiqus sufufa, ku hada sahu da sahu. Abinda ake ce malasiqa kamar asa gam ya hade da abu da abu, to ana son sahun su hadu. Sabanin sasan ya kasance ma saboda haɗo su za ka ganin ga kayan su, za ka ganin alamu saboda yawan haɗuwar, za ka ga riga ta wata alama ta cewa wato ka hada na haɗuwa da ka hada. To ana son wannan haɗo, haka ake so. Hatta la yakuna bainakum faraj, zan babu wata kafa da an ka bari. Fal murasatu, malata abin da ake ce murasa, iltisaqu ba'd al ma'mum bi ba'd, haduwan sashen mamu da mamu, liyattasila ma bainahum, dan wato abin da ke tsakanin su ya sadu, wayan saddal khalala, ya za an toshi kowace irin kafa. Fala tabqa furjatul lishaitan, ba za a bar kafa ga shaitan ba. Wa qad kana nabi sallallahu alaihi wasallam Ya tamu bi taswiyati sufuf, annabi sallallahu alaihi wasallam yana himmantuwa da daidaita sahu, wa tarasil ma'mumina fiha, da kuma jerantawa mamu a cikin sahu ɗin nan, itimaman baligha. Annabi yana bashi muhimmanci ƙwarai, dan bai ma ya da tare sallah sai ya tabbatar da ko ina ya daidaita, har waje da inda bai gani cikin masallaci ya ce a dibo a tabbata, sai an bashi shelar cewa komai ya kiliya sannan ya tare sallah. Mimma yadullu ala ahamiyati dhalika wa fa'idati, wanda yana muhimmancin wannan da fa'ida ce. Walaysa ma'ana rasu sufufi ma yaf'alu ba'd al-juhal al-yawm, malace ba ana nuhin daidaita sahu ba, jera shi a wanda wasu jahilai ke yau, min fahajir rijlaihi, mutum ya gwame kawahunsa, hatta ya zai kamman bijanibi, ya gwame haga ya babban kare har ya zan ya cutar da wanda a gehensa. Li'anna hadha al'amal yujri furjan fi sufuf, dan haka nan ma sai ya sa a samu ma kafa ga sahu din. Wa yu'dhil musallina, sana idan ya cutar da masalla, wala asla lahu fi shar'i, kuma yin haka nan bai da asali a cikin shari'a. Fa yanbaghi lil muslimina al-ihtimam bi dhalik, malati ya kamata ga musulmai su himmantu da wannan, su bashi muhimmanci, wal hirsu alai, kuma su yi kwadayi akan daidaita sahu da jera shi, iqtida'an bi nabiyihim, dan kwaikwayo da annabinsu, wa itmaman li salatihim, da cikawa ga sallarsu. Waffaqa Allahu al-jami'a lima yuhibbu wa yarda. Malati yana roƙon Allah ya datar da kowa ga abin da shi Allah ke so kuma ya yarda da shi. To za mu tashi babi na gaba, babi da zai mana magana akan rukunnan sallah da wajiban sallah da sunnoninta. Yace babun fi arkanis salati wa wajibatiha wa sunaniha. Wannan babi zai ga maka menene ma rukuni, ko menene wajibi, kuma menene sunna a cikin sallah, me matsayin kowane cikin su. Yace ayyuhal muslim, ya kai dan uwa musulmi, inna salata ibaratun azima. Wannan yana da muhimmanci gare mu ƴan uwa, bai kamata a ce kana sallah baka san rukunnanta ba, bai kamata a ce kana sallah baka san wajiban sallah ba, bai kamata a ce kana sallah baka san sunnonin sallah ba. Wannan ya kamata mu rakkaza, mu tsare su, mu kiyaye su. Ko da yaushe aka tambaye ka me rukunnan sallah zaka iya sani, dan da rukuni ya samu matsala an samu sallah ta ɓaci. Menene wajibin sallah? Wajibai da sun samu matsala su ma sallah na iya ɓacewa. Haka nan sunnoni suna iya samu sallah ka ta samu wato ainihin kariya. To shine ma da ya ce ya kai dan uwa musulmi, ka sani sallah ibada ce mai girma. Ita sallah tashtamilu ala aqwalin wa af'alin mashru'a. Abinda ake ce masalla wata ibada ce wadda ta ƙunshi zantuttuka da ayyuka wanda shari'a ta shar'anta. Tatakawwanu minha sifatuha al-kamila, wanda ita sallar nan tana kasancewa da siffar ta kammalalla. Fa hiya kama yu'arifu al-ulama, ita sallah kamar yadda malamai suka arrafa ta, in an tambaye ka me as-sallah, ma hiya as-sala, zaka ce as-salatu aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbir muhtatamatun bitaslim. Abinda ake ce masalla zantuttuka ne da ayyuka keɓantattu wanda su ana buɗe su da kabbara, ana rufe su da sallama. Wannan ita ce sallah, shi ita ce sallah ga shari'a. Wa hadhihi al-aqwal wal af'al, wa'annan zantuttuka da wa'annan ayyuka, thalathatu aqsamin, sun kasu kashi uku. Su suka haifar da arkanun wa wajibatun wa sunan. Wannan zantuttuka din da wannan ayyuka din su suka samar da rukunai da wajibai da sunnoni. Fal arkanu, su rukunai, idza turika minha shay, in aka bar ɗaya daga cikin su, batalatis sala, sallah ta ɓaci. Da ka bar rukuni sallah ka ta ɓaci. Sawa'un kana tarku amdan aw sahwa, ka bar wannan rukun ne da gangan koko da mantuwa. Aw batalatir raka'a allati tarakahu minha, ko kuma a ce raka'ar da ka bar wannan rukunin gare ta ta ɓaci, sai dai ka gina wata. Wa qamat allati taliha maqamaha, sai raka'ar da ke bi mata ta zama matsayinta. In raka'a ce mai sallah biyar, mai raka'a huɗu, to shikenan za ka yi raka'a biyar, kayan ilga'in waccan saboda ka bar rukunin cikin ta. An fahimta ko? Mai kallo zai ga raka'a biyar kai, amma kai ka san bannar da kai ga ta farko ka yadda ita, ka cike kayan biyar amma huɗu kai. An fahimta ko? Zan waccan mulga ka yadda ita. Kama ya ati bayanu, kama yadda bayanin zai zo rarrabe insha Allah a nan gaba. Wal wajibatu, mun ji abin da an rukunai, sai wajibai. To menene wajibai a cikin sallah? Yace wajibai su idza turika minha shay'un amda, matsayin wajibai a cikin sallah, idan mutum ya bar wajibai a cikin sallah da gangan, batalatis salah, sallah ta ɓaci. Wa in kana tarku sahwan, in yaddan barin wajibi da yayi a cikin sallah da mantuwa ne, lam tabtul, sallah nan ba za ta ɓace ba.
Wa yajburuhu sujudu sahwi, sujuda ta kanwa za ta tayar da wannan mantuwar da ya ta wannan wajibi din. Wa sunan, su kuma sunnoni, la tabtulu salatu bi tarki shay'in minha, sallah ba ta ɓaci da barin sunnoni, la amdan wala sahwa, ko da gangan ko da mantuwa. Lakin tanqusu hay'atu salati bidhalik, sai tana tauye kammaluwa, tana tauye siffa ta sallah da barin sunnoni din. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam salla salatan kamila, shi annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, sallah ce kammalalla ce bi jami'i arkaniha, da dukkan rukunanta, wa wajibatiha, da wajibanta, wa sunaniha, da sunnoninta. Wa qala, ha annabi ya ce masahabai: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ina yin sallah. Kaga annabi bai ba ko ɗaya daga cikin wayannan ba. Alqismul awwal, za mu fara da kashi na farko cikin kasan nan guda uku, shine arkanus sala, rukunan sallah. Anan malam ya ce rukunan sallah 14, rukuni 14 ne. Sallah tana da rukuni 14, dukan ba guda sallah ta samu matsala. An fahimta ko? Ar-rukunul awwal, rukuni na farko, alqiyamu fi salatil farida, tsayuwa a cikin sallar farilla, tsayuwa a cikin sallar farilla. Qala ta'ala, Allah ya ce: wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu da'a, kuna masu kaskantar da kai. Wa fi hadithi Imran marfu'a, hadisin Imran dan Hussein marfu'i, annabi ya ce: salli qa'iman, ya ce kai sallah tsaye. Fa in lam tastati, in ba ka iya yin sallah tsaye, fa qa'ida, kai zaune. Fa in lam tastati, in ba ka iya yin zaune, fa ala jambin, kai sallah a rigingine, kana kwance kai sallah. An fahimta ko? Kaga wannan hadisi ya nuna muna cewa wato matsayin sallah tsaye na annabi shi ya fara faɗi, sai in mutum bai da iko. In bai da iko to wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Eh? A to ai shi wanda bai da lafiya, misali mara lafiya, kaga ai akwai taimama. Yawa, akwai taimama, ba a yin sallah babu arwalla, sai dai in taimama ma ita ma ba ta yiwuwa. Ai mun yi ga karatu mu na taimama, an yi bayanin cewa in arwalla ba za ta yi ba a yi taimama, in ma taimama ya zan ba ya za a yi aita ita ma, to wannan sai ya kaga shi ne za a ce ko kwanci sai ya sallah ce, sallar dai ba a yadda ta ƙwace. An fahimta ko? Ko da ko yana cikin najasa ne, to yayi sallar nan dai, saboda halin da yake ciki, ba mai iya wanke mai najasa, ba iya kowa shi ɗaya ne a kwanci asibiti, ko bai iya yi, to yayi sallah dai. Kada Allah ɗauki rayuwa ce bai sallah ba. Ina ba ta mun fahimta. فدلت الآية والحديث على وجوب القيام في الصلاة المفروضة مع القدرة عليه. وأن آية da hadisi suka wato karantar da mu wajabcin tsayuwa a cikin sallah wadda a cikin tafarilla tare da iko akan yi. Fa in lam yaqdir ala alqiyam, in kuwa zan bai tsayuwa limaradin, saboda rashin lafiya da aka rage kawahu ne, salla ala hasabi hali, ya salla gurgurdan halin da ya samu kanshi, qa'idan zaune, aw ala jambin ko kwance. Wa mithlu al-marid, ya ce wannan misali irin kan mara lahiya, ko al-khaifu, ko wanda adda tsoro, yana cikin tsoro na yanzu ga lokacin sallah yayi bai so an yi miƙi tsaye ganne za a yi, kuma da an gane ana iya samun matsala, to sai yayi ta zaune. An fahimta ko? Wal uryan, ko kuma wanda a tsirara. An fahimta ko? Ya faɗa cikin gulbi yana wanka, wani ya zo ya kwashi kayan. An kwashi kaya, gashi kuma lokacin sallah yayi, kuma cikin daji ne ba kowa daga shi sai Allah, kuma kaya ne wani barawo ya kwashi kayan, to bai cewa a'a ai ba zan yi sallah ba, ai ya tauriyanan din. An fahimta ko? Wa man yahtaju lil julusi, wato Awal ittija, wanda ke buƙata ya zauna ko ya kwanta, limudawatin tatadallabu adal qiyam, saboda wani magani da yake yi wanda zai hana shi ya tsayu, shi ma wannan babu laifi yayi sallah ta wadda ta kama. Wa kadhalika man kana la yastati'u al-qiyama, haka nan wanda bai iya tsayuwa, li qisari saqafin fawqa, an sa shi kila cikin wani daki, ɗakin nan bai yiwa a tsaye, kamar wani kurkuku da an ka ce ba a tsayuwa, to ga cikin wannan wuri cikin kurkuku ne, wannan kurkukun baka yin tsaye sai dai kana zaune, to ya sallah ta da zaune, in ma ba yin zaune kwance ne da kwance nan dai ya sallah. Allah ya kare mu. Wala yastati'u al-khuruj, bai iya fitowa. Wa yu'dharu aidan bi tarki al-qiyam man yusalli khalfa al-imam ar-ratib alladhi ya'jizu an al-qiyam. Hakan ana yin uzuri akan barin tsayuwa ga mai sallah bayan limamin da limami ne ratibi, kuma shi limamin nan bai iya tsayuwa, bai yiwa liman na zaune ku kuna tsaye, a'a in yayi zaune kuma ku yi zaune. Fa idza salla qa'idan, idan liman ya salla zaune, Fa inna man khalfahu yusalluna qu'uda, wa'anda abbaya ne za su yi zaune, za su yi sallah zaune, domin annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bih, an sai liman dan ai koyi da shi. Tabi al-imamim, sai zan suna bi ga limamin su, li'annahu sallallahu alaihi wasallam, domin shi kansa annabi sallallahu ma marida, sanda ya rashin lafiya, salla qa'ida, ya salla da zaune, wa amara man khalfahu bil qu'ud, ya ce yayi masahabai isara kowa ya zaune, shi ma ga ya zaune, kowa ya salla zaune. Saboda in liman bai da lahiya ya zauna, to kowa zaune zai yi, baka cewa kai ka miƙe. Wa salatun nafilati, aka nan sallah ta nafila, yajuzu an tusalla qiyaman wa qu'uda, ita kam ya halatta ayata zazzaune ko da tsaye. Fala tajibu alqiyamu fiha, ba wajibi ba ne tsayuwa ga sallar nafila. Lithubuti anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ahyanan jalisan min ghairi udhr, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallar nafila da zaune wani lokaci ba uzurin komi. Saboda haka in ka je ba ka jin tsayuwa, sai ka sallah da zaune, ka ta sallaka inda ta nafila ce, wannan ba laifi ba ne. An fahimta ko? A ar-rukunu Thani, rukuni na biyu cikin rukunin sallah, takbiratul ihram fi awwaliha, kabbara harma a farkonta. Duk wanda bai kabbara harma bai da sallah. An fahimta ko? Wato kabbara harma rukuni ce, liqauli sallallahu alaihi wasallam, saboda wanda annabi yayi, thumma istaqbil alqiblata wa kabbir, sannan ka wato ka fuskanci alqibla kai kabbara. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi yayi, tahrimu hat takbir, wato haramcin ita sallah idan ka kabbarta to ta komai ya haramta gare ka in ba na sallar nan ba. Shi yasa malamai suka ce in mutum ya zo ana sallah ayi ruku'i kawai ya ce Allahu akbar ya duka, dan ita kabbara har ma tana buƙatar tsayuwa, akwai alqiyamu laha. An bayyana ko? To ka ce Allahu akbar ka duka, kaga ba kabbara har ma ce kai ba, kabbara ruku'i ce kai, to babu sallar ka gaba ɗaya, babu wannan sallah. In an sallame aka bani siya, to ka sake kai sallah, wannan ba ta yi ba. An fahimta ko? Walam yunqal anhu sallallahu alaihi wasallam, ba a cirato daga annabi annahu iftataha salata bi ghairi takbir, cewa ga annabi ya buɗe sallah ba da kabbara ba. Wasiqatuha, abunda asigarta ko siffarta ita kabbara har ma an ya kule ce Allahu akbar, shi asigarta, la yuzhihu ghairuha, babu wani abu da zai isa in ba ita ba. An fahimta ko? Baka cewa Allahul kabir ko Allahul azim, a hagarin ma'ana guda ce, amma dai tun daga abin da annabi ya ce Allahu akbar, to shi zaka cewa. Ina fahimta ko? Li'anna hadha huwa alwarid an ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, domin wannan shi ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, bai huɗu wani wanda ba wannan ba. Ar-rukunu thalith, rukuni na uku, al-qira'atul fatiha, karatun fatiha. Duk wanda ya salla bai karanta fatiha ba, babu sallah ce. Saboda hadisi ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ubada dan Samit wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta fatiha ba. Wa qira'atuha ruknun fi kulli raka'a, karatun fatiha rukuni ne a cikin kowace raka'a. Wa sahha an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqra'uha fi kulli raka'a, kuma ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana karanta fatiha a cikin kowace raka'a. Wa hina ma allama sallallahu alaihi wasallam musi'a fi salatihi, sanda annabi ya koyar da wannan wanda ya ta kure cikin sallah, ta annabi ya ce kai sallah, ya koma yayi, annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba, ya koma yayi, annabi ya ce koma ni ce kai sallah, ce wallahi ya rasulullah ban iya wata sallah da ba wannan ba, ce to tawon koya ma sallah. To nan ne annabi ya koyar da duniya gaba ɗaya da ake yin sallah, ya ce kai kaza, kai kaza, kai kaza, har annabi ya kare ya ce to shikenan ka an gama sallah. To sannan annabi ya koyar da wannan sallar, sannan ya koya ma wannan wanda yake sallah, kaga Allah ya kawo wannan ne dan a gwada wa musulmi gaba ɗaya na duniya da ake yin sallah. Amarahu bi qira'atil fatiha, annabi ya ce za ka karanta fatiha. Wa hal hiya wajibatun fi haqqi kulli musallin, she ita wajiba ce fatiha a cikin haƙƙin kowane mai sallah, aw yahtasu wujubaha bil Imam, ko ya ta tsaya ne ga liman. Idan liman yanzu yana ba da sallah ina tare da shi, dole ne sai na fatiha, ko in liman ya karanta man ta isan man, ya al'amarin yake? To shine ya ce shin wajiba ce a cikin haƙƙin duk mai sallah, ko ta keɓanci wajibcin ta liman ne ko wanda yake shi kaɗai? Malati fi khilafin bainal ulama, akwai saɓani tsakanin malamai, amma wal ahwatu, zance mafi kewayewa, annal ma'muma, shi mamu ya Harisu ala qira'atiha fi salawat, yayi ƙoƙari yayi kwaɗayin karanta fatiha a cikin dukkan salloli, allati la yajharu fiha al-imam, wanda liman bai bayyanawa. Wa fi sakatatil imami, haka nan sanda liman ka yin shiru ya gama fatiha, dan shiru nan da yake yi kafin karanta sura, shi yayi ƙoƙarin karanta fatiha fi salawatil jahariya, a cikin salloli na bayyanawa. A salloli na ɓoye yayi ƙoƙari karanta fatiha ce, wannan liman na yi asirce, shi ma na yi asirce.
Amma na bayyane yayi ƙoƙarin bai yiwa liman na qira'a yana qira'a. To idan liman ya ɗan shiru ɗin nan, to sai ya maza ya karanta Fatiha da sauri, maza ya karance ta. An fahimta ko? Ya kewaye. An fahimta ko? Wannan maganganu ne ga malamai. Wasu malamai sun ce a yan ga sallah ta bayyane ba sai ya karanta ba, qira'atul Imam fa qira'atul Imam lahu qira'a, qira'a liman ita qira'a ce. Amma dai malai ya ce dan zagayewa, tun annabi ya ce babu sallah ga annabi Fatiha, yi ƙoƙari ka karanta ta da hikimar ka da Allah ya baka.
Malam, wadda take jahiliya.
Eh, jahiliya ce ake magana.
Kuma bayyana a ɗan koko?
Eh, bayyana amma ba kware ba. Shi yasa ayan ka hana dan gurin liman na qira'a kana qira'a ka rikita shi, ya je na karatu, ya je ana karatu baya ne, kaga sai ya rikice. Amma sai ka dan sabta da murya kaka karanta abinka. An fahimta ko? Dan kewayewa. Ar-rukunu rabi', rukuni na huɗu, ar-ruku'u fi kulli raka'a. Yin ruku'i rukuni ne cikin kowace raka'a, saboda cewa da Allah yayi ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu, ya ku masu imani wanda su gasganta Allah da manzo, ku yi ruku'i kuma ku yi sujuda. Kuma waje Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in. An fahimta ko? Ya tabbata sunna a cikin ruku'i, wato ruku'i ya tabbata a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ruku'i wajibi ne a cikin Alqur'ani da sunna da ijma'i. Saboda ka ruku'i rukuni cikin rukunin sallah. Wa huwa fil lugha, abin da ruku'i ga lugha al-inhina, wato sunkuyawa. War ruku'ul mujzi min al-qa'im, ruku'in da a isasshe ga wanda a tsaye, huwa an yanhaniya, mutun ya duka ya sunkuya, hatta tablugha kaffahu rukubatayhi, wato har ya zama tafuna hannuwansa sun kai ga guwayyunsa ya duka. Idza kana wasat al-khilqa, in ya zama mai wato mai matsakaicin tsawo ne, ba dogo ba, ba gajere ba. An fahimta ko? Ai ghayra tawil yadaini aw qasirahuma, ba mai dogayen hannuwa ba ne, ba ko mai gajeren hannuwa ba ne, kaga matsakaici kenan. Wa qadaru zalika min ghairi wa qaddara zalika min ghairi wasat al-khilqa, an kaddarta wannan ga wanda shi ba mai matsakaicin halitta ba ne. Wal mujzi'u min ar-ruku'i fi haqqil musalli al-jalis, wato ruku'i wanda yake ya isa ga wanda yake zaune. Yanzu kana zaune, sallar zaune kuma sai an yi ruku'i, to ya za ka kai ruku'i kana zaune? Yace muqabalatu wajhihi, ya zan ka huskantar da huskarka. Menene ma wara rukubatayhi min al-ardi, ya zan huskarka in ka huskanto da ita, ya zan ta yi daidai da abin da aguwoyonka na ƙasa. Ka yi haka da huskarka kamar kai ba kai ƙasa ba, amma ta kai ga goyoyonka. An bayyana ko? Ai kana zaune ne, goyoyonka suna saiti da kai, to idan huskarka ta kai ga goyoyonka, to ka ruku'i kenan. Amma ka shine kaddara ruku'i. Yace ar-ruknul khamis was salis, rukuni na biyar da na shida, ar-raf'u min ar-ruku'i wal i'tidal, wato tasowa daga ruku'i da kuma daidaituwa, waqifan ka halihi qablahu, kamar yadda hake kayan kai ruku'i din. Li'annahu sasan dawama ala fi, domin annabi sallallahu ya dawama akan wannan, ba kamar yadda muke yi ba. Kaga mutum ya ruku'i yana tasowa kuma ya koma ya kihi, ba ka bambance tasowa tai ba da komawa tai. To tsayi wannan daidaita kaga ruku'i shi ma rukuni ne. Wannan duk raka'a da baka yi ba wannan ba, ka kashe wannan raka'a din. I'tidal ga ruku'i to rukuni ne. An fahimta ko? Kaga sallolin da wasu kai akwai gyara. Butun na tasowa kawai kayan ka hawo ma ya koma kihi, bai tsaya wannan daidaitan ba. Don kaga sai an gyara. Yace domin annabi sallallahu ya dawo maka haka, annabi iya mi iya taso da ruku'i sai ya tsaya daidaita, har doyi yake yi. Yace sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana wa lakal hamd, ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، فأهل أنت أن تشكر وأهل أنت أن تحمد. Duk annabi ya faɗin sannan ya ruku'i, sannan ya sujuda. To dai ina wa'annan wanda ya taso lokbar shikenan ya faɗa, kaga an samu matsala. An gyara, Allah ya samu dace. Ar-rukunu sabi, rukuni na bakwai, as-sujudu, shine sujuda. Mi as-sujuda? Huwa wad'u al-jabhati ala al-ardi, aza goshi akan ƙasa. Wa yakunu ala al-a'dha'i sab'a, ita sujuda ana yanta ne gabbai guda bakwai. Fi kulli raka'atin marrataini, a cikin kowace raka'a ana yin sujuda biyu. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, liqauli ta'ala, sau cewa da Allah ya wasjudu, ku yi sujuda. An fahimta ko? Wa kun minas sajidin. An fahimta ko? Walil ahadith alwaridati min amri nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisai sun zo da yawa daga annabi sallallahu alaihi wasallam masu umarni akan sujuda. Wa fi'luhu lah, da kuma aikin sujuda da annabi yayi, da kuma cewa da ya sallu kama ra'aytumuni usalli. Wal a'dha'u sab'a, gabbai guda bakwai waɗanda ake so duk sun shahe sujuda, hiyal jabhatu, lalle dole ne goshinka ya tafi ƙasa. Wal anfu, dole ne Hancin ka ya dogari ƙasa, ba ka aza goshinka ka tada hancin ka sama ba, a'a, shi ma sai ya taba ƙasa. Wal yadani, hannuwanka sai sun dawo ƙasa. War rukubatani, guwayonka sai sun dahe ƙasa. Wa atraful qadamaini, da gehen ƙafafunka, wato yatsunka, su ma sai sun dahe ƙasa. Fala budda an yubashira kullu wahid min hadhihi al-a'dha'i mawdi' as-sujudi hasba al-imkan. Kowane daga cikin su ya sujuda, kowane cikin guda bakwai ɗin ga shi ma sai ya sujuda, bi ma'ana sai ya taɓa ƙasa. Wasujudu a'zamul arkanis sala, musanin sujuda ita ce mafi girma cikin rukunin sallah. Da za ta tambaye ka cikin rukunin sallah me yafi girma baki da zaka ce sujuda, dan ita kaskantawa ta ƙarshe ga Allah. An bayyana shi ba a da'a ma kowa ita ba, ko mi girma ne ko mi matsayi ne, in ba Allah ba ne ba a daka aje kai kan ƙasa kowa ba. An fahimta ko? Duk wanda ya je yayi ma wani sujuda, to wannan sujuda tana ajiya ne kai ga shirka, dan ya ibada da ba a ma kowa ita sai Allah. Ka kuskuren da aka yi wurin sarakuna da wasu ƙasashe za ka gani, sai ga an zo sai an leme, wasu ma sai an yi kwance, to shikenan haka an shiga wani hali, ba ma kowa wannan in ba Allah ba. Wa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi wa sajid, sannan sanda bawa yafi zama kusa ga Allah sanda yake sujuda. Dan Allah ya san ka kaskanta da kanka baki dai, ba wanda ake ma wannan, ka kaskantawa ta ƙarshe kenan. To duk abin da ka roƙa zai karɓa maka. An banci wannan. Fa afdalul ahwali halun yakunu al-abdu fiha aqraba ila Allah. Ba wani hali da bawa zai zama ya kusanci Ubangiji suka kamar halin sujuda. Shi yasa duk buƙatar da aka gare ka mai girma wanda ka ganin ta kai girma kai ga zuciyarka, bare an ka aza goshi ka wada ma Allah, ka hushe da kuka ka wada ma Allah, wallahi zai biya ma ita. Ka yi yaƙini buƙatar ta biya, shikenan wallahi za ka ta biya, saboda yanzu ka kai ƙarshe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa amma sujudu fa'azzimu fihi ar-rabba, ya ce wa amma sujudu fad'u Allah fihi fa qaminu an tustajaba lakum. Yace kun ga sujuda ku girmama Allah a cikin ta, sannan kun ga sujuda ku roƙi Allah a ciki, ya ce kun cancanta Allah ya karɓa muku. Yana da wahala ba ya kaskantar da kai ne sujuda ga Allah bai biya mai buƙata ba. Allah ya sa mu dace. Ar-rukunu thamin, rukuni na takwas, ar-raf'u min as-sujudi wal julus bayna as-sajdatayn, tasowa daga sujuda da kuma zama tsakanin sajada ɗin nan guda biyu, duk rukuni ne. A taso kuma a zauna rukuni ne. Ina an haɗa abubuwa guda biyu su an rukunin. Tasowa daga sujuda rukuni ne, kai zaune kayan ka koma rukuni ne. An fahimta ko? Liqawli Aisha radhiyallahu anha, saboda cewa da Aisha ta Allah kara mata yadda, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza rafa'a ra'sahu min as-sajda lam yasjud hatta yastawi jalisa. Annabi in ya taso daga sujuda bai koma wayin wata sujuda sai ya daidaita zaune, sai ya daidaita yana zaune sannan ya koma. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. A rukunu tasi, rukuni na takwas, at-tuma'aninatu fi kulli af'al madhkura. Wadanga ayyukan da an kawo baki ana buƙatar natsuwa. Rashin natsuwa ga sallah rukuni ne. Ka ƙi natsuwa to ka bata sallar. Ana son natsuwa, ba a son kana sallah kana wage wage, kana taɓe taɓe, ba ka tashi sa links ɗinka sai ka tara sallah, ba ka tashi gyara maballin wayanka sai ka tashi sallah, ba ka tashi gyaran gemenka sai ka tara sallah, ba ka tashi kwalkwal kunnenka sai ka tara sallah, ba ka tashi kwalkwal kunnenka hancinka sai ka tara sallah, ba ka tashi murza idanunka sai ka tara, ba ka tashi gyaran hullarka sai ka tara sallah, ba ka tashi gyaran rigarka ka gyara ka yi nan ka yi nan babban riga sai ka tara sallah. Wannan duk rashin natsuwa ne. Abin da ake buƙata ga sallah natsuwa. Yanzu ka miƙa wayanka ga Allah, haƙuje ko wani abu ya zo haukanka baka ma san da shi ba, saboda mi kana tare natsuwa ta ƙarshe ake buƙata ga sallah. To wannan natsuwa ga dukkan ayyukan nan rukuni ne daga cikin rukunai. Yace wahiyar sukunu, abin da an natsuwa shine natsuwa, wa in qalla, ko da ko ta yi karanci ana da buƙatar ta. Wa qad dalla alkitabu was sunnatu, alqur'ani da sunna ta ma'aiki sun yi ishara zuwa ga natsuwa, ala anna man lam yatma'in fi salati, duk wanda bai natsuwa a cikin sallati, man la yatma'innu fi salati la yakunu musalliya, ba a ce mai sallah. Wa yu'maru bi i'adatiha, za a ce sake sallah dan ba natsuwa a cikin ta. Ar-ruknu al-ashir wal hadi ashar, rukuni na 10 da na 11, at-tashahhud al-akhir, zaman tahiya na ƙarshe. Tahiya ita kanta da zamanta duk rukunai ne. Tahiya rukuni ce ta ƙarshe, amma sannan zamanta shi ma rukuni ne. Da za ta kai sallah ba kai tahiya ƙarshe ba kai zama ba, sallah ka ta ɓaci. Rukunai ne. Wa huwa an yaqul, shine ce at-tahiyyat har zuwa ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammad, ya salatin annabi.
Qad thabata annahu sallallahu alaihi wasallam lazamahu, ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya lazimci tahiya da zaman tahiya. Wa qala, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuga ina sallah. Wa qala ibn Mas'ud radiyallahu an, Abdullahi dan Mas'ud, sahabin nan mai daraja, ya ce Allah kara mai yadda, ya ce kunna naqulu, mun kasance muna cewa qabla an yufrada tashakkudu, kafin a ainihin farlanta tahiya. Fa qawluhu, wato ya faɗo ta magana ce muna ga abin da muke cewa. Fa qawluhu qabla an yufrada, cewa da yayi abin da dame mu ga hadisi cewa da kayan a farlanta kenan ta zama farilla. Dalilin ala fardihi, dalili akan cewa lalle ita tahiya farilla ce. Ar-rukunu Thani ashar, rukuni na 12, as-salatu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-akhir, yin salati ga annabi a tafiya ta ƙarshe shi ma rukuni ne. A tahiyar ƙarshe za ka yi salati ga annabi, ga ta farko in baka yi ba laihi, amma ga na biyu rukuni ne, in baka yi shi ba sallar ka ta ɓaci. Bi an ya kula ya ce Allahumma salli ala Muhammad, ko nan ɗaya tsaya yayi Allahumma salli ala Muhammad. In ko ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, kaga ya kammale. Amma ko da zai ce Allahumma salli ala Muhammad yayi. Wa ma zada ala zalika, abunda ya karu ga cewa Allahumma salli ala Muhammad fa huwa sunna, wannan sunna ne. An fahimta ko? Amma dai abinda addole wanda bai kare ma sallah kace Allahumma salli ala Muhammad. Ar-rukunu thalith ashar, rukuni na 13, at-tartibu bayna arkan, jeranta tsakanin wannan rukuni da an kawai daga wannan sai wannan, ka gabatar da wani akan wannan.
Ana yi sallar nafila.
Ha nafila, ha nafila, amma dai ga yanzu muna magana ne akan na farilla. Yawwa, ai ka ko ta farilla ce an kai tahiyya ta bi ba ta farko ba. Yawwa, li'anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli murattaba, annabi sallallahu alaihi wasallam wannan rukunne yana yin su jere. Wa qala, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Wa qad allama lil musii murattabatan, kuma wannan da ya koya masalla ya sanar da shi su jere, bi thumma, ya ce da kaza sannan kaza, da kaza sannan kaza. A rukunin rabi'u ashar, rukuni na 14 na ƙarshe, at-taslim, sallamewa, shi ma wajibi ne. A zo dai ayi sallah sai a gama, sai a dai a gani ya tashi ya tahi ya to sallah ta ɓaci. An fahimta ko? Dan babu sallama. Liqawli sallallahu alaihi da annabi khitamu wa taslim, wato cikonta ita sallah sallamewa. Wa qawluhu sallallahu kuma cewa da annabi wa tahlilu wa taslim, halaccin ta halatta ma komai kai wanda ba cikin ta ba shine sallamewa. Fa taslimu shuri'a lit tahallul min as-salah, sallama an shar'anta ta dan samun yanci daga sallah. Wa huwa fa huwa khitamuha, ita a cikonta, wa alamatun tihaiha, kuma ita alama karewar sallah. Ayu alqari'ul karim, malaci ya kai dan uwa mai karatu mai girma, man taraka rukuna min hadhihi al-arkan, duk wanda ya bar ɗaya daga cikin wannan rukunai da an ka faɗi guda 14, fa in kana tahrimatu lam tanqa'i salatuhu, in yazan wato idan yayi harama ne sallah ce bata kullu ba. Wa in kana ghayra tahrima, in kun bai kulla ba, wa qad tarakahu amdan, ya bashi ne da gangan, badala salatuhu, sallah ta ɓaci. In ya kulla sallah ya ba wannan sallah ta ɓaci. Wa in kana tarakahu sahwan, in ko ya ba ɗaya daga cikin rukunai da mantuwa ne, ka ruku'in aw sujudin, kamar ruku'i ko sujuda, sai da na cikin raka'a ta biyu sai tuna a kai ho ga raka'an nan ta farko sujuda ɗaya ne bai ruku'i ba, kuma ga cikin ta biyu. Fa in dhakarahu qabla shuru'i fi qira'ati raka'atin ukhra, in ya tuna cewa gashi ya miƙe tsaye ga raka'a ta biyu sai ya tuna ai raka'an nan ta farko da ya riga ya gama bai ruku'i ba, fa innahu ya'udu, ya koma, liya'tiya bihi, ya dan ya zo da wannan ruku'in, wa bima ba'dahu, ya zo da abin da ya zo bayan ruku'in, sake sujuda guda biyu, min raka'ati allati tarakahu fiha, ga raka'ar da ya bari, sai ya koma yin ruku'i, ya koma yin sujuda guda biyu, ya miƙe cigaba da sallah ce. An fahimta ko? Wa in zakarahu, in kuma wannan ana magana ne in bai fara karatu ba, ya miƙe sai tuna a kayan ya fara fatiha sai tuna ai kai ba ruku'i ga raka'a ta ya samu yaqinin bai ba, to sai ya yi maza ya ruku'i, ya koma ya sujuda, ya koma ya sujuda, sannan ya miƙe ya karanta Fatiha. Amma in ya riga ya ba da shuru'i fi qira'ati raka'atil ukhra, in ya shiga ya fara karatu ga raka'a ta biyu, ulgiyatir raka'a, to zai cancel na wannan raka'a ta farko. Yanzu zai ɗauki wa gaba da fara qira'a, to sabuwar raka'a ce waccan ba da ita ba. An fahimta ko? Allati tarakahu minha, wanda ya ba wannan ruku'i cikin ta ya cancel ɗinta, wa qamatir raka'atu allati shara'a fi qira'atiha maqamaha, sai wa raka'ar da ya fara karatun ta tsaya matsayin wacce, wacce yanzu an cancelin ɗinta. Wa yasru lisawi, amma sai ya sujuda ta tarakanwa. An fahimta ko?
Yayi ba'diya ko yayi qabliya. An fahimta ko? Wa in alima ar-rukun al-matruk ba'da salam, in ko ya san cewa wato sai da ya sallame sallah, bacci ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai tuna aiko ya hawaye mantuwa akwai wani rukuni da ya bari. To fa in kana tashahudan akhira, in ya zan tahiyya ce ta ƙarshe ya tuna bai yi ba, aw salaman, ko ya bai tuna ai bai sallama ba, yana zaune sai Allah ya sallama sai ya miƙe, sai da ta sama ko masallaci sai tuna ah kamar bai sallama ba. An fahimta ko? Atabihi, sai maza ya dawo ya zaune ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, nan take sai ya zo da shi. In kuma tahiyya ce sai ba zai faɗi zaune, sai ya gama tahiyya ya sallame. An fahimta ko? To ya ce wa sajada lissawi wa sallam, sai sujuda qabliya ya sallame. An fahimta ko? Wa in kana ghayruhuma, in ko ba tahiyya bace ba sallama bace, ka ruku'in, ya sallame sai tuni sai ai bai ruku'i ba, aw sujudin, ko bai sujuda ba cikin wata raka'a, fa innahu ya'ti bi raka'atin kamila, sai miƙe zo da raka'a kammalalla, badalar raka'atin lati tarakahu minha, wato ita an musaya, ita an mamadin raka'ar da ya bar wannan abu na ruku'i ko sujuda a cikin ta. Wa yasjudu lis-sahwi, sai ya sujuda wato qabliya, ma lam yatul al-faslu, muddun ba an ɗauki lokaci ba ne. Fa in qala al-faslu, in ya zan ya riga har ya tafi gida ne, ya ban masallaci, aw yan taqada wudu'u, ko kuma a sallama da ya sallah ta warware, a'ada salata kamila, to sai ya kansilin sallah ya wata sallah. Sallah gaba ɗaya ta ɓaci, aralla ta kare, kuma yanzu ga ma yana gida tuna kai raka'a cikin sallar nawa kaman ban yi kaza ba, to sallah ta ɓaci sai ya koma yin wata. An fahimta ko? Mala ce fa ma a'zama hadhihi salah, menene kai girman sallah? Wa ma tashmal, da abin da ta kunsa, min al aqwal, nazantuttuka, wal af'al, da ayyuka al jalila. To da yake muhara da wuri ba ai ko in bai mai su ba muhara karatun da wuri ba. Al-qismu Thani, kashi na biyu, wajibatu sala. Mun gama da rukunai, sai yan kannan rukunai su ne wajibai. Wayya thamaniya, takwas ne, bari mu karance su. Yace al-awwal, na farko, jami'u takbirat allati fi salah, dukan kabarorin asala in ba na harma ba ne, duk wajibai ne. Ghayra takbiratul ihram, banda kabbara harma wajiba, duk wannan wajibai ne. Fa jami'u takbiratul intiqal min qabil alwajibi la min qabil rukun, duk kabarorin da kake yi na tasowa ga sallah kai nan kai nan, duk wajibai ne. Athani, na biyu, at-tasmi' wato cewa sami Allahu liman hamida, shi ma wajibi ne. Wa inna ma yakunu wajiban fi haqqil imami wal munfaridi, shi cewa sami Allahu liman hamida wajibi ne ga haƙƙin liman da wanda a shi kadai. Wa amma al-ma'mum fala yaquluhu, amma mamu bai cewa sami Allahu liman hamida. An bayyana ko? Liman ke cewa ko ne ke sallah shi kadai. Al-thalith, na uku, wajibi na uku, at-tahmidu, cewa rabbana wa lakal hamdu, lil imami wal ma'mumi wal munfaridi. Shi kan wajibi ne ga liman, wajibi ne ga wanda a shi kadai, wajibi ne ga mamu. Liqauli sallallahu alaihi wasallam da annabi, idza qala al Imam sami Allahu liman hamida, annabi ya ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, qulu rabbana wa lakal hamd, kuma mu ku ce rabbana wa lakal hamd. An bayyana ko? Arrabi'u, na huɗu, wajibi na huɗu, qawlu subhana rabbiyal azim, cewa subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i wajibi ne. Fi ruku'i maratan wahid, wajibi ne wadi so guda, sai an wajibi. Wa yusannu ziyadatu, sunna ne ayi ƙari, ila thalathin, har zuwa uku, wai adnal kamal, shine mafi ƙarancin kammala. Wa ila ashirin, har zuwa 10, wai a'la, shine mafi cika kammala. Kace subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim har 10, ka kammale. In kuma ka tsaya ga uku ba matsala, in ma guda kai kai wajibi. An fahimta ko? Al-khamis, na biyar, qawluhu subhana rabbiyal a'la, cewa subhana rabbiyal a'la shi ma wajibi ne, fi sujudi marratan wahida, a cikin sujuda so ɗaya. Wata sannu ziyara, sunna ne kai ƙari, ila thalathin, har zuwa uku. As-sadis, na shidda, qawlu rabbi ghfirli, cewa rabbi ghfirli bayna as-sajdatayn, tsakanin sujuda guda biyu, marratan wahida, so ɗaya, wajibi ne. Yan liman ya yi sujuda ta so ana zaune nan sai ka ce rabbi ghfirli, wajibi ne ka ce haka nan so ɗaya. Wata sannu ziyara ila thalathin, shi ma ka ƙara kai uku baka yi laifi ba, kai sunna. As-sabi'u, na bakwai, wato wajibi na bakwai, at-tashahhudul awwal, tahiyya ta farko wajiba ce. Wa huwa an yaqul, ya tahiyyan nan take?
At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko kace ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan duk ruwayoyi sun inganta ga wannan. Amma attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu, wacce bai inganta ba. Wannan ita ce alwaya ta inganta. Mai azzakiyatu bata inganta, hadisin bai inganta ba. Wanda ya inganta shine wannan. Ina bata an fahimta. Attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace aw nahwi dhalika mimma warada. Ko makamanci wannan daga abin da ya ainihin cizgo. Alaikum salam.
Wasu ana tasowa wajen
Eh? Eh.
Shi ma ne.
A attahiyatu? A attahiyatu. A attahiyatu sai an gyara kuskure daga zan mutane sai hankali. Attahiyatu a jami'an gaisuwa ne, tahiyya ne. Attahiyatu lillah. Gaisuwa, kowace irin gaisuwa ta tabbata, gaisuwa ta girmamawa ta tabbata ga Allah. Was-salawatu wat-tayyibat. Wato kowane irin salati, salati dai ko da kuma tsarkakan kalmomi sun tabbata ga Allah. Sai assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi da rahama Allah wa barakatu da albarkokinsa. Assalamu alaina, mu ma aminci Allah ya tabbata gare mu, wa ala ibadillahi salihin, kuma aminci Allah ya tabbata ga bayan Allah na gari. Ashhadu an la ilaha illallah, ni mai sallaga ina shaida cewa ba mota da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai ba da abokin tarayya. Wa ashhadu, kuma lalle ina tabbatawa ina shaidawa anna Muhammadan, cewa annabi Muhammad abduhu wa rasuluhu, bawa na Allah ko manzonsa. Kaji ma'anarta. Amma cewa attahiyatu, a sai an ce attahiyatu, akwai shadda ga ya'un. Attahiyatu ba attahiyatu ba. Wannan Hausa ce, amma ga Larabci attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad, in ga tahiyya ta biyu ce, ko nan ka tsaya yayi. In kuma ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma shikenan da sauran addu'o'i da ake yi duka wannan ya inganta. Na'am. Eh? A ba wannan ruwaya. Babu wannan ruwaya. Sai da ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ƙwarai. Athaminu na takwas, aljulusu litashahhud alawwal, zama ga tafiya ta farko, ka zauna don tahiya ta farko, shi ma wannan wajibi ne. Li fi'li sallallahu alaihi wasallam, saboda aikatawa da annabi ya ga wannan, wa mudawamati alai, da dawama da yayi akan sa, ma qauli cewa da yayi sallu kama ra'aytumuni usalli. Wa man taraka wajiban, duk wanda ya bar wani wajibi min hadhihi alwajibat alqawliyyah wal fi'liyyah thamaniya, daga wannan wajiban na faɗi da na aiki guda takwas, muta'ammidan, da gangan mutum ya ba su, batalat salatu, sallah ta ɓace, li'annahu mutala'ibun fiha, domin shi ya mai da sallah wasa. Wa man taraka sahwan aw jahla, wanda ko ya bari saboda mantuwa, rakanuwa ce, mancewa ne yayi ko kuma bai sani ba, fa yana yazuru lisawi, shi kan zai sujuda tarakanwa, li'annahu taraka wajiban, domin ya bar wajibi, ya harumu tarku, wanda haramu ne a bashi, fa yajburu bi sujudi sawi, sai ya tayar da wannan barin yayi da sujuda tarakanwa. Ina ganin sai mu tsaya nan, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu da shi, inda muka kuskure Allah shi yafe mana. Na'am.
Dangane da awala, ka yi sallah sai kuma da cewa ka irin awala ta kare ko ba ka ita ma za ta shigo ɓangaren rukun sai ka sake sallah
Eh. Ka yi sallah?
Bayan an sallame sai ka tuna ba kai arwalla ba.
Eh, sallah ta ɓaci. Sallah ta ɓaci baki ɗai. Eh, duk wanda ya sallah bai da arwalla to babu sallah ce. Ko da mantuwa ne ko. An zo ana zaune an yi sallah an ƙare, sai ka tuna, ah, kai fa wai sallar na ni arwalla. Ai ko na yi tsari ko mai arwalla, to shikenan sai ka take wata sallah. Inda matsala take wajen liman. Liman ne ya zo ya ba da sallah. An yi sallah lahiya lau. Ko da aka gama sallah ya ta shi an liman. Sai tuna, ah, kai ban da fa'ar Allah ko ni sallah nan. To shi tashi ta ɓaci ta ma mutayi. Eh, su ta da Allah su ai su shi kuma bai da ita, to shi kuma an sallat. Tashi ta ɓaci sai ya dawo ya sallah, ba a cewa tasu ta ɓace su. Yawa. Shi tashi ne ta ɓaci. Na'am.
Bar malam, akan yin da har yanzu akan tahiyya.
Na'am. Na'am.
Gaskiya mafi akasari mun riga mun saba.
Da azakiyatu ba?
Shekara 30.
Eh, ko mu ita mun ka saba can da. Eh, eh.
To yanzu ga wanda ya yi misali mai
Eh, kuma ta haima sauƙi waga, ba ta da waya waga.
wanda ka zabi malam ko da za a taimaka ko da sawa sai a ran mai kuɗi sai mu rarraba.
Eh. Ta. To yayi, ba sai a haitacce.
Maganar malam yayi na ashar da Muhammad haqqan wa ala dara haqqan kana ayi zabi annabi shi ma mun saba ana yin shi muka kace shi ma dai.
Eh. Eh, eh. Eh. Eh, kware ku. Don gaskiya bai da asali duk wannan. Kware, kware. Galtawa mu na fiqh duk wannan ne, to gaskiya kuma ga bisa biyan hadisan ba su inganta ba. Kware. Insha Allah, insha Allah za a yi wannan din. Allah ya samu dace.